وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان الرجيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان. اللهم هذا الدعاء وعليك الاستجابة، وهذا الجهد عليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Bayan haka yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Ina mai mika cikakkiyar godiya a gare sa subhanahu wata'ala da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa sallam da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ya tare ta mu cikin su. Ai uwa, kamar yadda kuka ji a lafazi takaitacce dangane da wannan maudu'i namu na yau daga bakin shi wanda ya karanta da harshen da yake koyo kuma ya gwargwado yadda ya iya, domin shi dan adam ba wace gwargwadon iyawarsa ala ayyati hali. Za mu fayyace ma'anonin abin da ya sawaka a ciki da harshen da muka saba da shi muka taye cikinsa shine harshen Hausa, shi ma dai gwargwadon iyawa. Ya yan uwa, na yi magana dangane da abin da ya shuɗe baya a babin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sannan kuma na yi magana kamar shafi al'aslu fi mujtama'il muslim, asalin abin da aka san jama'ar musulmi a kai shine ta san alkhairi, ta yadda da alherin, ta yi umarni da shi, ta kuma san abin kyama, ta kishi, ta yi hani a kansa. Wannan shine wato abin da muka gabatar dangane da abin da ya gabata. To dangane da abin da yake da munasaba dangane da wannan mawdu'i shine mu gane cewa wa inna fi tilkal alqabiliyya wa tawa'iyya, wannan wato alqabiliyya abubuwan da suke fuskantar mutane har a cikin gidajensu na barna, abin shafi irin su dish, TV, har rediyo da sauransu. Wato mutane an kwankwaɗi barna har ta zama jiki, ko damuwa da ita ma ba a yi. Wannan kuma shi ne dama abin da Yahudu suke so su samu. Tarko Yahudu suka ɗana muna kuma sun kama duk wanda suke so su kama. Yanzu idan ka duba a gidajen rediyoyinmu gaba ɗaya, bayan dukkan shirye-shiryen da ake yi waɗanda suke da amfani, ka aje waɗanda ba su da amfanin, babu wani shiri kai ko da shirin nan ƙadiyya ce ta addini, ta karatu, ta wa'azi da abin da ya kama da haka, wadda sharri ba zai gabace ta ba ko bayan ta kuma sharri biyu baya, shi ne kaɗe-kaɗe. Ko wa'azi aka yi, ko dai a cire kiɗi a sa wa'azin, ya yi mintocinsa a cire kiɗi biyu baya. Wato wai mun wayi gari ba za mu iya rayuwa ba sai da sauraron kaɗe-kaɗe da rairai. Haka muka kuma ya zama jiki. Aksarin al'umma ba su ma tunanin wannan bai ba cikin babin laifi a wajensu, bai ciki. Mutum za ka samu koya aji akwatin rediyon su ana ta kaɗe-kaɗe yana ma sha'ansa, ba abun da ya dame shi. Ba ku san bala'i ba ne muke cikinsa. Kuma gazzotin na alfikiri da aka kawo musulma kuma aka kama ta da shi. Kuma abin da zai baka mamaki dan uwa, har kaɗe-kaɗen nan da a gidajen rediyo sun fi wa'azi a wajen 'yan gidan rediyo da masu sauraron shi. Abin da zai baka mamaki, kaddara ɗauka a lokacin azumi da aka fi yin wa'azoji ana gabatarwa a cikin abin nan, duk wa'azin da za a ba shi awa 1 ko minti 30, wallahi zunzurutun kuɗi ake biyansa. Amma shi kaɗe-kaɗen kyauta.
Sai a yi awa ɗaya ana kaɗe-kaɗe, shi wannan ba matsala. Amma in ka ce program na addini, wallahi sai ka biya. Da Allah yanzu wanne ne ya fi wani a wurinmu a gidajen rediyo? Wane ne addinin ya fi ko kaɗe-kaɗe? Shi wa'azin sai an biya, kuma 'yan mintoci, kuma tare da ana daddatsewa. Duk wata magana da ta yi nauyi sai a yanke ta. Duk wata magana da ake ga za ta kawo wani ɗan abun na auren sai su yanke, sai su dace. Amma haka kawai arha al'ilanul abin nan rafisa, sanarwa da yayi kowa da isar da sako a sauwaƙe cikin sauƙi ake yin sa, shine kaɗe-kaɗe. Wallahi sai a samu ka wani ɗan mawaƙi yayi awa ɗaya yana waƙa ba ko kobo, amma wa'azi na minti 30 wallahi sai ka biya. Haka muka dawo yanzu gaba ɗaya an lalatar da zukatanmu. Babu da shi ma'aikacin rediyon da mai gidan rediyon ko masu gidan rediyon da masu sauran gaba ɗaya tunanin su ma baya zuwa wurin. Har yau kun mallaki rediyon da ba a samun sa da kaɗe-kaɗe, ba a samun sa da wani shirye-shirye da na sa'a ma Allah da manzo, mun rasa shi a Najeriya. Mu tunanin mu baya zuwa wurin, kwata-kwata tunanin baya zuwa. To ya ku yan wa inna fi tilkal alqabiliyya, wannan abun suke fuskantar mu har a gidajenmu. Ka aji ka ginge, ka azo ka zo da TV gingime mai da kuɗi ka saye ka aje, ba abin da kake kalla da shi sai sharri. Ka so disk ka kafa, ba abin da kake kalla da shi sai sharri. Wa inna fi tilkal qabiliyya fi buyutina wa biladina. Wayancan abubuwa ɗin nan da suke fuskantar mu gaba da gaba, ga su a gidajenmu, ga su a ma'aikatu, ko ina sharri. Sannan mu zo muna kuka cewa abubuwa kaza sun lalace, ya ba za su lalace ba yanzu saboda tsabar sakaci da jahilcin mutanenmu. In ka ce laifukan mu suka janyo mana wa'annan masibu da wahalhalu da komawa baya, wani sai ce maka ha to ai amma ai ga ƙasashen abin nan turawa ai su sun ci gaba kuma su ba Allah suke bi ba. Baka san shi kafiri Allah dama ba shi bai abin da ya ga dama ba. Baka san shi kafiri shigo shigo ba su Allah masa ba. Baka sani ba. Ai kai da kace musulmi kai ne Allah yake jarraba ka da musibu idan baka bi Allah ba. Shi kafiri dama istidraji ne, duk abin da aka bashi istidraji ne. Kuma Allah ya ce walaula an yakuna ummatan wahida laja'ala liman yakfuru birrahmani wa lubiyutufin sakafan min fidda. Ko ba haka Allah ya ce ba? In ba da duniya ta kafirce gaba ɗaya ba, Allah ya ce da waɗanda suka kafirce mun sanya gidajensu gwalagwalai ne da dinari wa zuhrufa, ya zama kyalkyalin wa ma'arijin alaiha yazharun. Hatta da matattakala da za a taka ta gidaje ya zama zinare ne da gwal. Allah ce in ba dan ku din ma ku kafirce gaba ɗaya ba ku bi su da an wa kafirai wannan duniyar. Amma kake damuwa da kafiri? Kai da kace na Allah kake, kace kuma Allah zaka bi, to baka bi Allah ba kuma sai musibu ta biyo baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shari'a hadisin da Imam Malik ya rawaito sa a muwaddansa, hadisin la ya'jabu Allahu al'amma bi amad al-khassa. Allah ba zai halakar da majoratin mutane ba gaba ɗaya da aikin da 'yan tsiraru suka yi ba, amma da sharaɗi. Hatta idza ra'awul munkar baina zahranihim, har sai idan abin kyama miyagun ayyuka suna faruwa a fili a cikin bainar jama'a, wahum qadiruna ala an yunkiruhu, kuma mutanen nan suna da iko su yi inkarin wannan munkiran, wannan abubuwan da ba su da kyau, su nuna rashin yaddarsu da su, su yaƙe shi, suna da ikon su haka. Wala yunkiruna, sai suka ƙi inkari, suka ƙi faɗa da abin. Daga nan ku yi aziballahu al'amma bi amadal khassa, to Allah sai ya azabtar da majority da aikin da 'yan tsirarin suka janyo. Ba abin da samu Najeriya kenan ba yanzu. Ai ba duka kowa yake maɓannaci ba, amma kuma maɓannatan sun fi yawa. Sannan kuma inkarin abin ya yi karamci. Duk barnar da ake sai ka samu a ma'aikata ba wanda zai magana, don gudun kada a kore, kada ya rasa abin da zai ci. Duk barnar da ake, duk fasadin da za a yi, Ba sa inkari. Alhali wannan inkarin munkari kowa an ɗora masa ne. Amma aikatarka ko a ofis kaga an yi munkari, yi magana. A kamfaninku yi magana. A ma'aikatanku gaba ɗaya ku ga abin kyama, ku yi magana. Da amma sai kowa ya ja baki ya yi shiru gudun kada abincin su salwanta. Sai a yi ta yi. Daga nan sai musibu su mamaye gaba ɗaya. Yanzu ku kalli halin da muke ciki yanzu. Don Allah jama'a, ku kalli halin da muke ciki. Ku kalli masifar abinci yau fa, wa'inda suke cin abinci a Najeriya a gidajensu sau biyu, wallahi sun gode. A yau a Najeriya masu cin abinci dai wannan a baki sau biyu a yini, sau biyu a ce an samu na sahe, an samu na dare, wallahi 'yan kaɗan ne daga cikin mutane. Nawa masara take don Allah yanzu? Buhu ɗaya 30,000 yake yanzu. Wani albashinsa bai kai 30,000 ba, ya za a yi a wannan abin albashi ya riƙe shi? 30,000. Amma wai ga shugaban ƙasa wai ya hau mambari, abin mamaki, wai yana cewa mutane, jama'a muna roƙonku ku sake ba mu amana, ku zaɓi APC, ku sake ba mu amana. To ina amana za mu ba ku? Wace ta rage za a ba ku? Ina wadda ai babu ta, babu abin da rage na amana za kun gama canya amana. To ina amana za a ba, ina sauran take a baku? Don Allah ina sauran yake? Ku kalli irin wannan hali da irin wannan bala'i da muke cikinsa. Ina amana za, wace amana ta rage da ba a baku ba? Don Allah a gaya mana wata amana ta rage za a ba su. Jama'a, mu kalli irin halin da muke ciki. To gaba ɗaya abubuwa sun taru sun lalace. Ɓarnar da muke cikinta da fasadi ba ma komawa tunani a kanta. Kowa abin da aka ban shi kawai shi aka ban shi, bai tunanin laifin da yake ce ya dawo baya. Ta yaya za mu samu sauƙi? Barna a cikin gidajenmu, barna a ofisoshinmu, barna a kamfanoninmu, duk wata mujtami'a ta mu barna, ba ma dawowa baya. To wa inna fi tilkal alqabaliyya wa tsawa'iyya, da biyayyar da ake ido rihe ga barna da kuma mabannatan, littaqlidil kafirin, dan koyi ga waɗanda suke kafirai. Komai suka tallata mu da sun ɗauko kayan sayarwa, mu da mu musu talla. Fi munkiratihim, a wajen abubuwan kyama nasu, shi muka koma muna koyi da su. In kai magana a ce a to ai ka san ai duniya yanzu ta waye. Allah Allah wadaran wannan wayewa, in dai haka wayewa ta duniya take. Wallahi ya jama'a, wannan koyi da muke yi da wa'inda ba mu al'ajanabiyya na al'adunsu kaɗe-kaɗen nan ba, musulmi bai san da kaɗe da kiɗa ba, asali bai san da kiɗa ba, bai san da waƙa ba. Amma zai wani mugun malami ce maka to ai an yi waƙa gaban annabi, su Hassan bin Sabit sun yi waƙa. Hassan bin Sabit da ya waƙa gaban annabi, me ya faru? Kai baka karanta asbabu ne? Kafirai ne fa suka yi bakar magana wa annabi da musulunci, ya ce Hassan ka ba su amsa. Kai yanzu amsa ce kake ba su? Don Allah in tambaye ku, tsakaninku da Allah da wanda ya halice ku, kaɗe-kaɗen da musulmi suke saurare da waƙe-waƙe, don Allah raddi ne ake wa kafirai tsakaninku da Allah? Amma sai ka samu mugun malamin yana hujja da wannan. Manzo Allah ce ba su amsa. Sun yi bakar magana ga addini, suka zagi annabi, annabi ya ce ba su amsa. Yanzu abin da kuke sare a gidajen rediyon ku da akwatin talabijin ku da dish ɗin da kuke, don Allah raddi ne mawakan suke yi wa waɗanda ba musulmi suka taɓa musulunci? Don me za mu zalunci kanmu? Don me malam ba zai ji tsoron Allah ba? Musulunci bai ba abin da alakanta musulunci da kaɗe-kaɗe ko raire, babu kwata-kwata, ta kusa ko ta nesa. Amma kalle da al'umma suka dawo yanzu, gaba ɗayan taro an lalace. Wallahi wanda bai alaka da kiɗa ko sauraron waƙa, wallahi ba su da cikinmu.
Ko a handset ko a rediyo, mutum zai aje awa ɗai ana kaɗe-kaɗe, ana wani zaɓen banza, yana saurare, shi kawai nishaɗi yake ji. To wayannan abubuwa suke faruwa, ya yan uwa, dalilan waqi'iyan wadihiyan adal faragi fil muslimina ko adal faragil kabir. Wallahi wayannan abubuwan da suke faruwa cikin mu muka goya baya suka zama mana jiki, dan sun zama jiki. Yanzu wani mamaki ba yake a ce wannan abu ma bai da kyau, mamaki zai yi. To wayannan abubuwan da suka zama mana jiki dalilan waqi'iyan, wani dalili ne a aiwace, wadihan kuma a fili yake, adal faragil kabir, akan baraka babba da fil muslimina aw fi uquli wa arwahal muslimina, kasirun minal muslimina. Baraka ce bai girma babba a cikin hankula da rayuka na mafi yawan musulmi da muke rayuwa a yanzu. Wallahi baraka ce, amma kwata-kwata ko a jikinmu ba ma gane wannan baraka ce. Ya ‘yan uwa, wayannan bala'o'i da aka haddasa muna har muka rikice, muka kwaɓe, muka yi at-takhlid, muka kwaɓe cikinsu, har ba ma ganin laifi ne, ba ma ɗaukar su fusa ta Allah ne, alhali mun fusa ta Allah. Wayannan abubuwa duk da haka, wa ma'a zalik fa inna hadhihi almujtami'at, tare da haka wannan jama'a, tawaga ta mujtama'a ta musulmi a yau, la yumkinu an yuqal, ba zai yi wa a ce innaha mujtami'atun jahiliyatul mutlaqa, a ce ai jama'a ce jahiliya kai tsaye, ba zai yi abu da haka ba, ba zai yi ba. Akwai jahilcin, don wannan abun da nake magana akan su, wallahi wa'in musamman suka jahilci haka ba daidai ba ne, suna da yawa. Akwai jahilcin, amma tare da hakan ba za a iya itilaƙin zance a ce al'umman nan ta zama al'umma jahiliya kai tsaye ba, ba zai yi ba. Kama yuqalu ba'd ulama, kamar yadda wa'insu sashen na malamai suke faɗa, kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Wal fakirina min al musulmi, da masu fikirori daga cikin musulmi yadda suke faɗa, ba haka ba ne ba. Li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam, domin annabin tsira aminci tabbata a gare sa, ahbara, annabi ya ba da labari ya ce annahu la tazalu ta'ifatun, ko la yazalu fil muslimina ta'ifatun, ba za a gushe ba ana a cikin jama'an mu ko wata ƙungiya cikin ƙungiyoyin musulmi, ba za a gushe ba, musulmai ba za su gushe ba, man ya'muru bil ma'ruf, ba za gushe ba ana samun wanda zai umarni da alkhairi cikin su, wa yanha anil munkar, yana hani daga mummuna ba, ba za a daina samu ba sai can wani lokaci za mu yi magana akan sa. Wa min zalika bayanuhu sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wannan akwai bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da aya lima'ana qaulillahi ta'ala, da Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Allah ya ce daga cikin halittar mu da muka halitta, Allah ya ce akwai wata jama'a, akwai wata al'umma, umma, akwai wayansu jagorori, akwai wayansu tawagu, yahduna bil haqqi, Allah ya ce suna shiryawa da kira zuwa ga gaskiya. Allah ya sa mu cikin su. Wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiya suke daidaita mutane ko suke wa mutane adalci. Allah ya ce ba za a cikin al'ummar da muka halitta akwai wata jama'a da za a samu a haka. Allah ya sa mu cikin su. Faqad bayyana alaihi salatu wassalam, a ƙarƙashin wannan aya manzo Allah sallallahu ya bayyana cewa fi tilkal aya fi ahadithin kathira, game da waccan aya annabi ya bayyana cikin hadisai da yawa, min hal hadisul mutawatir, daga ciki akwai hadisi mutawatiri alladhi ahbara fihi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisin, ya ce annahu la tazalu fi hadhihi al-ummati ta'ifatun mansura, wata jama'a ba za ta gushe ba cikin wannan al'umma ba, tana wadda ake taimaka mata. Wato duk yadda aka lalace ko duk yadda aka kwabe, za a samu wata jama'a da Allah zai yana taimaka ma wannan jama'a. Allah ya sa mu cikin su. Sai annabi ya ce la yadurruhum man khazalahum, wanda duk yake taimaka musu ba zai cutar da su ba. Rashin wai ka ki taimaka musu kace bari mu ga yadda za su kare, ba zai hana su ci gaba ba. Rashin wa'anda suka ki taimaka musu ba zai cutar da su ba.
Wala man khalafahum, haka wanda ya sa'a ma inda suka dosa, ya sa'a ma aqidarsu, ya sa'a ma da'awarsu, ya sa'a ma tsarinsu, ya sa'a ma kiransu, shi ma ba zai iya cutar da su ba. Suna nan sun jajirce akan gaskiyarsu, ko ka taimake su ko ka ƙi taimakon su, ko ka sa'a musu, ko yaya ba zai sa su ja baya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ko ka taimaka mai gaskiya akan gaskiyarsa ko ka ƙi, gaskiyar dai ba za ta tsaya ba da izinin Allah. Ko ka saba mashi, sa'a masan ba zai sa hijaba ba. Da haka mu fahimci wannan. Manzo Allah daga ya faɗa, kuma wannan al'ummar akan same ta da irin wannan lokaci na ƙarshen duniya. Duk wanda ya sa musu ba zai cutar da su ba, wanda ke taimakon su ma ba zai sa su kare ba. Cikin al'ummar nan manzo Allah ya ce ba za a gushe ba sai an samu wa'annan. Wa innama sammaha mansuratun, abinda yasa annabi ya ambace ta mansura, wadda Allah zai taimaka mata, li'annaha mujahada, domin ita mai jihadi ne ala amrillah, tujahidu ala amrillah, jihadi take akan al'amarin Allah. In an ce jihadi, kar ka ɗauka sai ka ɗauki takobi ka kashe kafiri. Duk abin da za ka taimaki addinin nan, addinin nan ya daga, wallahi jihadi ne, koda da kalma ne, koda da aiki ne, koda da kira. Duk abin da za ka yi addinin nan ya ci gaba, kana cikin wannan tawagar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan ta. Allah zai taimake su, domin wannan tawagar ta'amuru bil ma'ruf ne, tana umarni da abu mai kyau, wa tanha anil munkar, tana hani ga mummuna. Duk jama'ar da kaga ta ɗauki salo na da'awa, kira zuwa ga alheri, hana mummuna, to wannan ita ce at-ta'ifatul mansurar da Annabi ke surantawa, yake magana akan ta. In dai abin da take umarni da shi wannan jama'a din alkhairi ne, in dai abin da take hani a kansa mummuna ne, to ita ce Annabi ke nufi, ko daga kowane irin yare ne suka fito. Idan wan nasru min samratil jihad, taimakon da za su samu, da suke samu daga Allah, natija ce ta jihadi da ƙoƙarin da suke yi wa addinin Allah. Duk mai kuɗin da yake taimakon addinin Allah, Allah sai ya taimake shi. Duk mai mulkin da ke taimakon addinin Allah, Allah sai ya taimake shi ya kare zuriyarsa. Duk mutumin da yake taimakon addini ta iya abin da zai iya yi, yana cikin at-ta'ifatul mansurar da Annabi ya magana ya ishara akan ta. Da haka idan la yumkinu al-qawl bil wujud al-jahiliyyah al-mutlaqa, ba zai yi wa a kalli al'ummar duniya duk da zagonyewarta da lalacewarta da ko ohonta da ta yi a majoratinta, bai yi wa a kalle ta gaba ɗaya a ce ai al'umma ce jahiliya. Fil ummatul islamiyya, a kalli al'ummar musulma gaba ɗaya a yau a kira ta ummatul jahiliya, ba zai yi ba. Min akasaha ila akasaha, tun daga gabacinta har ya zuwa yammacinta, ma'ana daga farkon min gilafin ila gilaf, daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. Ba zai yi gaba ɗaya a ce ma al'umma musulma jahiliya ba. An yi jahiliyatul ula da ta wuce baya. Wa ma hiya jahiliya? Menene jahiliya? Aljahiliyatu ma qabla al-islam, kahin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan tsakani ake kiran shi jahiliya, wannan tsakani, wannan da'irar. Amma a yanzu wannan al'umma ta Annabi ba za a jama'a ta gaba ɗaya a kira ta ummatun jahiliya ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Fi ayi zamani, a kowane zamani kuwa, illa qubayl qiyamis sa'a, sai dai lokaci guda dab da kiyama za ta tsaya, to za ta zama ummatun jahiliya. Dab da kiyama za ta tsaya, a lokacin da ba wa'azi, ba sallah, ba azumi, ba aikin hajji, ba umra, ba ko guda. Kaban ma an roshe ba ta. Wanda zai ce hadda Kaba, wallahi za a roshe ta, a ruguza ta, a cire ta tubali tubali, a wargaza ta, har taskar akwai wani arziki tatacce, taska ta arziki ta gwalagwale da Allah ya sanya ƙarƙashin Kaba, za a tone shi a kowa ya ɗauki ta kwasa ganima, ba Allah a lokacin tare da mutane. Ya Allah, karka kai mu wannan lokaci. Ya yan uwa, Shine ya ba'asa Allahu tabaraka wa ta'ala riha tayyiba. A wani lokaci ne za a iya kiran wannan al'umma ta duniya ummatul jahiliya mutlaqan? Shine a lokacin da Allah zai aiko wani daɗaɗɗen iska, iska ne mai daɗi, Allah zai aiko shi a duniya. Wala tadau ahadan, ita wannan iska idan ta zo ba za ta bar kowane mutum ba, fi kalbihi mislu habbatin min haddalin min imanin. Duk wanda ke da imani kwatankwacin ƙwarar komayya a zuciyarsa, iskan za ta karɓi shi. Duk wani mai imani misalin ƙwarar zarra, in dai kana da imani ƙwarar zarra, to iska in ta zo za ta karɓi ranka. Illa qabbadathu, sai iskan ta karɓi ran wannan mai imanin, komai kankanta imanin. Wa hina idhin la yabqa illa ashrarin nas. A wannan lokaci ba wa'inda za a bari za su rage a duniya sai mafi sharrin mutane, a shararan mutane kawai, wa'inda ba mai cewa a gyara. Kaga yanzu ana cewa a gyara, wasu na jin haushi ko? To za a cimma lokacin da ba mai cewa ka gyara, kai abin da ka gara ma, if almashi ita, duk abin da ka gara ma ka yi. Yanzu ba ana wa'azi ba, kuna ana ta gaba da masu wa'azi. In ka faɗa a koma can a jefe ka, in kai magana ka yan siyasa su koma can su kulla ma kullalla, in kai magana ka yan kasuwa ne ce to ka gani mu ake zagi, in kai magana kan wani malamai su ma su kulla ma, kowa ma ya kulla ma. To ku yi haƙuri, za a cimma lokacin da ba a wa'azi. Ba shi kenan ba. Sai ya ce bayan wannan lokacin da muke magana, wa hina idh la yabqa illa ashara illa shirarun nas, shirarun nas, ba wa'inda za su rage sai masharrantan mutane. Ya takharajuna taharujul humur, za su dinga barbara suna hawan junan su mata da maza kamar yadda jakkai suke yi, ba wata kunya. Yanzu ba an fara ba, na aka samu wasu fitsararru a Gusau. Ka duba duk bala'in da ke haddasuwa a Gusau, wai sai ga wata yarinya da wani saurayi wai suna gardamar rashin kunya. Ke na hiki rashin kunya, ta ce kai na fi rashin kunya. To in kin isa ki tube ki kaza, ni ma kai kama sa ka, wai suka tube cikin jama'a tasha suka yi zina a filin Allah. An fara ko ba fara ba? Ka duba bala'in da ke faruwa a Gusau, ka duba ka gani. Sannan an kama, amma shiru kake ji. Ai dokar Najeriya, ku daina wai ganin mutum ya sa ya kafirci ko ya yi ridda ko ya yi kaza, wai ku tunanin Najeriya za a sa a yanke mai hukunci. Su ba su da ka'idar, su ba su da wannan. Ko in za ka zagi Allah so dubu ka kwana lahiya. Ai da gwamnatin Najeriya take cewa wai yancin addini, abin da suke cewa wai hurriyatu shahsiyya, wai yancin dan adam. Sai aka zo gwamnatin addini sai aka ce kowa na da yancin addini. Ai magana banza ce. A Najeriya yau in kace in dai da gaske ne kowa yana da yancin addini ne, to ku bari a yi musulunci 100%. Inda gaske ne. Munafukan banza, munafukan yohi, duk munafuci ne. In dai kowace aƙida na da yanci a Najeriya, musulunci bai da yanci, bai da yanci. In kuma in akwai yanci, ai yana da dokoki na in mutum yayi sata a yanke hannu, in yayi kisa a kashe. Ku bari a dinga kashewa mana. Wannan ba yaudara ba ne? Wallahi yaudara ne. Amma suka an ce wai a Najeriya akwai yancin addini, akwai yancin sauran addinai dai, amma musulunci fala. Ko rabi da rabin ma ba a yi, rabi da rabi, 50 by 50 ma ba a yi. In kowa in dai da gaske ne kundin Najeriya yadda kowa yana da yancin addininsa, ko teburin nan aka ce shi ne Allahnka aka ce a baka kai ko, to don girman Allah a bar musulmi su yi addininsu yadda ya zo ba tare da an rage ba. Kar ku yi magana kan kisa, domin Allah ya ce an-nafsu bin nafs wal ayn bil ayn wal anf bil anf wal uzn bil uzn wal sin bil sin wal juruh qisas. Ku bari wannan aya kadai ta yi aiki a Najeriya, ku ga gyaran Allah in bai zo ba. Yanzu ga wannan da ya shegeru ya yi zage-zage, ya ci mutuncin manzan Allah, ya yi miye mi har kotun ta yi ƙoƙari, alƙalin Allah ya saka mai, wallahi ya jaruntaka, har ya yanke hukuncin kisa a kansa na rataya, an rataye shi. To yanzu bari ka gani, an ba a yi sa'a ba haka abin zai lalace. Ga su wani dan wani kafiri ya hito daga ina ne? Da Allah ku tura min bakar ƙasar can mai mahausa bukaken kaya suna yaudarar musulunci da musulmi.
Iran, wai shi ya haito yana magana, wai kai kana Iran, ina ruwanka da abin da ya faru Najeriya in banda aƙida ta banza? Najeriya za ta sama Iran baki ga abin da take yi da dokokinta? Mu doko na hannu musulmu, ku ku tsaya can ku yahudancinku. Dama dan Shi'a ba Yahude ne asalan. Karanta tarihin Ibn Sauda, Ibn Sauda kan tarihinsa, al-mu'assas shi'i, karanta. To yanzu musulunci ake magana, amma wai yan human rights, to ko human rights, dama na faɗa muku human rights tana faɗa ne da addini. Na yi magana a nan, wasu suna ta gunguni, suna duk dokar Allah in ta taso za su shiga ciki su ce a'a. To da kuke faɗa ana ga in dai kai musul, wallahi duk wanda mutu da human rights in musul, na rantsa da Allah sai ka tayi wuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai in ka tuba ka bari. Duk musulmin da ya mutu a human rights, in dai a aqida human rights, wallahi sai ka tayi wuta, kuma ka rubuta ka aji. Nifaki ce. Yanzu ku zo cin a musulunci akwai dalili in mutum ridda a kashe shi ko babu? Sai in da gaske ne sai ku taimaka, in babu babu. Tamma in akwai fa, ta ce a za a ɗauka ƙara duk inda za ku kai, to kai ta ba dai da hukuncin Allah za a yi mashi ba. Duk inda aka kai shi hukunci ne ba na Allah ba, shikenan. Amma dai na Allah shine fallin tal qawlan wahid, ko ayi ko ka ayi. Wallahi wa'annan hukumomi sun yi abin da nauyin da Allah ɗora musu sun yi, ko ayi ko ka ayi. To duk haka abubuwan suke. Da aka mai neman wai sauyin wai cewa wai Najeriya kowa na da yancin addini, a'a, wani yanci dai na addini wani. Amma musulunci kan ko 100% ba a bashi yanci ba. In ka suna da hurriyatin shasiya, wai hurriya irin tsarin Yahudawa, irin tsarin Turawa, shi suke ce mai yanci, shi suke ce mai yanci. Amma ba musulunci ba, yancin da musulunci ya bayar ba, ba shi suke magana ba. Ya yan uwa, a wannan lokaci da nake magana akai, mutane za su zama kamar dabbobi. Ya taharrajuna taharujul humur, ya taharrajuna taharujul humur, suna hawan junansu, suna barbara, suna jima'i yadda jakai suke jima'i, ba damuwa, haka suke abinsu. Wa afdalul insani hina zaka, mafificin mutum a wannan lokaci da muke magana a kansa, man izara ahum yaf'aluna alfahisha, shine mutumin da in yaga suna zina ala qari'ati tariqi, bisa hanya, akan hanya fa, akan hanya mace za ta kwanta ko ta duka ta ba da baya, namiji ya sadu da ita akan hanya, mutane na wucewa. Rashin kunya ya kai rashin kunya, rashin sanin Allah ya kai, ba addini. Mafificin ɗan adam a wannan lokaci shine wanda ya gansu aka hanya, ƙala sai ya ce law itazaltumut tariqa, ina ma da kun dan kau daga ku ɗau koma gefen hanya don mu samu wurin wucewa. Ba wai laifi yake cewa su ba, wai su tashi ga kan hanya su dan koma gehe, shine mutumin kirki a wannan lokaci. Haka kowa shi haƙuri, ba dai wa'azi ne ba a so ba, ba a san Allah ya ce annabi ya ce gaske ce ba a so. To za a cimma lokacin da ba mai cewa ma ka gyara, yi abin da ka gara ma, ko ba shi kenan ba. Wa haula taqumu alaihim sa'a, wannan jama'ar da ni magana a kanta, masu wannan yanayin, masu saduwa da juna kamar yadda jakkai suke hawa da kamar yadda annabi ya faɗa, a kansu kiyama za ta tsaya, a kansu kiyama za ta tsaya. Da haka kafin kiyama ta tsaya ba wani mutumin kirki ko guda a duniya, ko guda. Gaba ɗayan duk al'ummar da duk taron jama'ar da a duniya a wannan lokaci, Allah bai da buƙatar wani abu daga gare su, ɗaya daga cikinsu. Da haka ɓarna farawa aka yi ko? Farawa aka yi. Ya ‘yan uwa, hunaka sirrun azim, akwai wani sirri babba. Wa huwa anna Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki, anzala alqur'ana, Allah ya saukar da Qur'ani. Wa ba'asar rusul aw bi'satir rusul, Allah ya aiko manzanninsa. Wa aujada al-ka'aba, Allah ya samar da Ka'aba ta zama alƙibla ta musulmi.
Wa abqa ta'ifatul mansura, Allah ya wanzar da tawagar da Allah zai taimake ta akan addinin Allah, wanda muke magana akan ta. Duk Allah ya haka ne litahqiqil hujjatu ala nas, domin Allah ya tabbatar da hujja kan dan adam, a tabbatar wa dan adam da hujja, a tsayin masa da hujja. Wa iqamatu din, da a tabbatar da addini, wa sha'air, da shari'o'in addini. Fa idza ta'attalat hadhihi manafi'u hadhihi al-ashya, idan amfanin wayannan abubuwa da muka faɗa tun daga kan Qur'ani da aiko manzanni da samar da Kaba da samar da tawaga mai wadda Allah zai taimake ta, mai umarni da alheri da hari ga mummuna, da tabbatar da addini da tsayar da shari'o'in addini, idan waɗannan abubuwa masu amfaninsu ya wuce, uzina azina Allahu bi zawaliha, Allah zai izini ga duniya ta roshe. Albarkar da muke ci da yanayin da muke ciki da rashin karewar duniyar nan, wannan abubuwan ne da Allah ya samar da su don zama hujja kan dan adam, don ya san waye ya halicce shi. In lokacin amfanin su ya kare, muna aiki a lokacin su da suka expiring din su, kamar yadda ake maka kera maka mota ko taya a rubuta expiring date ɗinta, in ya kai da a ce ka aje, in baka ba akwai hadari ko. To in lokacin amfanin wa'annan ababen da muka faɗa da Allah ya kawo su a duniya, in lokacin su ya wuce ya ƙare, to Allah zai izini wa duniya ta da gucewarta. Wa hina idhin yab'asu Allahu zu suwaiqataini min al-habasha kama ahbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan lokaci Allah zai aiko wani mutum ana kinsa zu suwaiqataini, dan Habasha ne. Habasha gare da ka sani bakin mutum ne, arne ne, tintirin arne. A wannan lokaci zai zo da rundunarsa ya shiga har cikin Makka, ya kama Kaba, ya yi ta sara, ya sare ta, wargaje ta, ya cire ta, wato wa ya qala'aha hajaran hajaran, ya dinga cire tubali tubalin Kaba. A lokacin da annabi ya wannan zancen, wallahi sabai hankalinsu ya tashi. Sai sabai suka ce fa ainal arbu yawma izin ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, in hakan zai faru har a cire Kaba da darajarta da matsayinta ga musulmi, ina Allah Larabawa suke a wannan lokaci? Ka sa abin manzo Allah ya ce? Sai annabi ya ce da su da kansu za su ɗauki Kaba su mika ta hannun makiya, su da kansu. Wato mutane musulmi wallahi ba ku sani ba, akwai bala'in sakaci a gare ku, mugun sakaci kuwa. Yanzu ba a kama hanya ba. Shi wannan yarima din mai jiran gado wanda aka naɗa shi yarima, ba ga abin da yake yi ba yanzu. Da ba Salman a Makka ya sa an dawo da shi, ba hotel na abin nan na kaɗe-kaɗe raye-raye, sun ce wai duniyar Laraba an barta baya bata waye ba, ya kawo hatta da shahararriyar mawaƙi ga mai waƙa a tsirara sai ta ziyarci ta je Makka ta yi waƙa. Riyal to ai duk Makka ce, ba ita ce Asima ba. Ta je Riyal ta yi kaɗe-kaɗenta a tsirara take waƙa. Mata ba sa tuƙin mota, an hana su a da don kiyaye mutunci, an ce yanzu suna da dama. Ayyuka ba ko ina ake kai mace ta aiki ba sai wuraren da ya dace da ita, yanzu ko ina an ce a bar su su yi aiki. An kama hanya ko ba kama ba? To da haka da haka da haka da haka abubuwa za su lalace. Su musulman da kansu za su ɗauki Makkar da Kaban su miƙa ta hannun makiya su ansa su rusa. Ba nan nake ta ce muku ba da gidan wasu gari gidan kuna ta gunguni ba, kuna ta ihu. Ni abin da ka bani mamaki, makamin ka fa, makami din na maimaita muku ba, ko te maka daɗi ko ka yi, makamin ka ka ɗauka ka ba abokin hamayyarka, abokin gabanka wai ya riƙe, in kun tashi faɗa ya baka. Kai wani irin dolo ne? An magana ku kasa fahimta inda ake dusa, ai ta magana ku kasa ganewa, ai ta magana mutane su ɗauki abin gaba, ai ta maka hannunka mai sanda, ka ƙi ka fahimta, kana ta faɗa da abu, sai ka faɗa ruwa a miƙo ma takobi sannan ka karɓa. Don Allah jama'ar Najeriya, sai mun haɗa ruwa, mun sake haɗawa ruwa, sannan in mun je ruwan muna nutso a jeho muna ta kubba mu karɓa.
Mi takobi zai maka in ka shiga ruwa? Kai, wannan al'umma akwai abin mamaki cikin ta wallahi. Ba mutane ba su hange, ba su tunanin abin da zai zo da baya, kawai kuna son abin za a ba ku yanzu yanzu ku canye yanzu yanzu. In kai ka samu ka gama rayuwar ka tsufa, ƴaƴanka da jikokinka yaya za su kare baka sani ba. Dan mi ba za ku yi tunani ba? Dan mi ba za ku yi tunani? To wannan shine abin da zai faru. Larabawa annabi ce za su ɗauki kaban su miƙa ta hannun makiya. Don haka ɗan mutumin Habasha zai zo ya kama ɓalle ta tubali. Manzo Allah ce faka anni anzur ilaihi ya qala'aha hajaran hajara. Manzo Allah ce wallahi kamar gashi ina kallo da ido yana tumbuke kaba dutse tubali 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 tubali. Ya subhanallah. Wa yastahriju kanzuha, daga nan Allah sai fitar da taskar da ke arzikin da ke ƙarƙashin Kaba. Wani irin arziki ne Allah shimfida a wurin. To sai a fitar da shi, ya fitar a hili, a yi ta kokowa, a yi ta wasan su, kowa ya ta ɗiba duniya kawai, a yi ta bushasha ba sallah. Wala ya'udu hunaka man yahujju aw ya'tamir, babu wanda zai dawo ya aikin hajji ko ya umra, aw yusalli ila al-ka'aba, ko ya je yayi sallah ko da nafila ce a wajen Ka'aba, babu. Wa yarfa'u Allahu al-Qur'ana min al-musafih was-sudur rijal, kuma Allah ya shafe Qur'ani. Qur'ani in ka ɗauko shi a inda yake rubuce babu, takarda ce kawai. Allah ya shafe kayansa. Waɗanda suka haddace Qur'anin ma babu. Allah ya shafe Qur'ani. Allah ramma aya ɗaya ba za ka yi kawowa ba. Da haka ka karanta Qur'ani tun lokaci bai ba. Duk wanda zai karanta Qur'ani ya karanta shi tun kafin a cimma wannan lokaci. In lokaci ko ka haddace a wancan lokaci zai fita. Hatta la yabqa fil ardi minhu aya, har sai Qur'ani ya waye gari ba aya ɗaya a gare shi, ba aya ɗaya ta Qur'ani. Wa yab'asu Allahu azza wajal, daga nan Allah sai ya lalama girma da bawa ya aiko rihan tayyiba, iskan nan da muke magana a baya, da daddan iska, fa tuqbalu arwahal mu'minina, daga nan ne za ta fara karɓar ran masu imani. Dan zai kace to wani an raba su kada shi Qur'ani, yanzu an ɗauke Qur'ani ba su da imani kenan. A'a, Qur'anin aka ɗauke dan lokacin ɗauke wasu yayi. Allah bai buƙatar wani abu yanzu na Qur'ani a yake da shi. Masu imanin suna nan, don haka Allah zai aiko iska a daidai wannan lokaci ya karɓi duk mai imani an sharansa. Ka je yadda duniya za ta kasance, bari garaje. Fatuqbul arwahal mu'minin al'amiru bil ma'ruf, iskan nan idan ta zo sai ta amshi rayukan masu imani, masu umarni da alheri, masu hani ga. Don haka ka zamo cikin masu wa'azi. Ina baka shawara, kar ka ce wai malam wa da malam wa da, kowa mai wa'azi ne cikin mu. Kowa al'amiru na bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Kowa da kake ganin sa a shagon kuma zaka iya wa'azi, zaka iya hana munkari a shagon da kake ciki. A ofisin ku zaka iya hana mummuna, in ma bai hannu ba yi magana. A rashin magana ya kawo abubuwa suka lalace, kowa suke jiki ko ana ta barna. Kana ganin mai gidanka na sata kuɗin jama'a yana barna, amma ba dama ka yi magana. Kai kada a kori, kar abincin hannun sun ko hannun Allah. Kai kada tsammanin in iskan da muke shaka da ruwan da muke sha da abincin da muke ci in a hannun wasu ki da yanzu ba mu mutu ba. Wallahi da yanzu mun mutu, da yanzu mun zan margaya. Kama hannun Allah yake. A lokacin da kake ganin kai abin da baka so ba za ka ba wani ba, sai Allah ya haɗa da wani masoyi nagari na Allah, shi kuma ya taimake shi. Shikenan. Abinda ba ma ganewa kenan. Yadda ka san ba a taruwa a lalace, yadda ka san ba a taruwa a zama ɗaya, haka Allah ba zai bar masoyansa su tozartu su rasa abin da za su ci ko za su sha ba. Da haka ya jama'a, ba abin da rage ma ɗan adam mai hankali illa ya koma ga Allah. Mutum ya bi Allah tun lokaci bai yi ba, ina nihin tun lokaci bai kure masa ba. Akwai lokaci na gajiyawa, in dukiya kake da ita a cimma lokacin da ba dukiyar misali, Allah ya tsare.
In mulki kai zai, akwai lokacin da mulkin zai kau, ba mulkin. Allah ya cika Harun Rashid da ya zo mutuwa yana wasu kujerarsa ta mulki. Wallahi cikin addu'o'in da ya yi daga ƙarshe Allah ya kaɗaransa ya cika, sai ya ce Allahumma ya man la yamutu irham man yamut, Allahumma ya man la tazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu. Yace ya Allah wanda ya Allah wanda baya mutuwa ka tausaya ka ji kan wanda zai mutu. Yace ya Allah wanda mulkinsa bai gushewa ka tausaya ka ji kan wanda mulkinsa ya gushe. Cewa da shi in mulki ne zai gushe, ka ce ai yanzu duk masu mulkin nan bari ka gani, sai lokaci da bayan ba mulkin za su yi tunani, abubuwa za su shigo su yi tunani, kai a wuri kaza mun yi mistake kaza, mun yi kaza, mun da mun yi kaza, mun yi kaza, sai bayan mulkin za su yi tunani. Amma zage mulki tana ɗiba su, in kai magana mutum ya ce ka zage shi. Da ranar da ba mulkin, billahi lazi sai tunani ya shigo shi, ga wuri ya kamata ya toshe kafa kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ina lokaci ya ƙure, wallahi lokaci ya ƙure. To duk abin da aka baka yi ƙoƙari kai amfani da lokacin da Allah ba kafin lokaci ya ƙure maka. In lafiya ce, in ciwo ya zo ba za ka iya ba. In ka ce za ka yi kyauta, za ka yi sarka, yi ƙoƙari ka yi. Ba maki wasu abubuwa su bijiro maka, kuɗin da kace za ka yi sadaka, za ka taimaka ma wani su roshe a wajen hidimar kanka, kuma naka ne yanzu ba ka da komai a ciki. To da haka ya jama'a, mu bi Allah, mu bautata ma Allah subhanahu wataala tun lokaci bai kure muna ba, tun mutuwa ba ta zo ba, uwa uba. In ta zo kan babu wani jinkiri da Allah zai ba kowane dan adam. La yastaqdimuna sa'atan dai, la yasta'khiru sa'atan wa la yastaqdimuna ne, ba a jinkirta ba, kamar da ba a gaba abin da aka yanka maka na rayuwarka, na kwanakinka a duniya, Allah ba duk barnaka, duk fasadinka, dukkan Allahnka, Allah ba zai ce kai wannan matsaya ci bari a rage ba, sai sun kai. Sannan in lokaci yayi, duk kirkinka, duk imaninka, duk mutuncinka, duk yadda kake taimakon jama'a, kuma sai ka tafi. Haka Allah ya tsarinsa. Shi yasa duk barnan mabandaci kana ce ya waya Allah bai halaka mabannatan gaba, ai a'a, ai itidraji ne. Duk wanda kaga yana barna, Allah ya ba shi dama da dukiya da mulki, yana abin da ya ga dama, yana kama karya, wallahi itidraji ne. Shigo shigo ba zurhi ne Allah yake musu. Ya yan uwa, da haka Allah zai aiko iska mai daɗaɗa ya karɓi rayukan masu imani, masu umarni da alheri, hani ga mummuna. Domin Allah a wannan lokaci lan ya'ud hunaka, ba wanda zai dawo, man yastajiba lahum, wanda zai amsa masu umarni da alheri da hadi ga masu wa'azin nan a wannan lokaci, ba wa'inda za su amsa musu. Don haka tunda babu amfanin amsawa, sai Allah ya ɗauke komai. In akwai amfani ne, fa zakkir inna fa'ati zikira ko, to in an kai lokacin da wa'azin bai da amfani, sai Allah ya ɗauke Qur'anin ma gaba ɗaya. Wa ba'ar zalika taqumu sa'a, bayan haka ne kiyama za ta tsaya kwajam, ba zato ba tsammani. Ita kuma tsayuwar kiyama, kamar yadda Allah ya ba da labari, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mutum zai zo yana tatsan nonon taguwarsa, ya tatsi nonon, kafin ya ɗauki daga tatsarsa ya ɗauki ƙwaryar nonon ya kai ga baki sha, Allah shi kiyama. Ya ce wani ya zo yana ciniki da wane, nawa kayan nan? Ya ce kaza ne, kafin su gama cinikin kaza ne. Allah shi kiyama. Kana kasuwa, kar ka ɗauka a wai sai wasu abu sun taso sannan ka san cewa za a yi kiyama. A wallahi kana kasuwa kana siye da sayarwa a yi kiyama, ba ruwan Allah. Amma qabla zalika alhin, ya uwa, kafin wancan lokacin da muke magana, fala yazalu fil ummati man yasihu lisautin nadhir, ba za a samu gushewa ba cikin al'umma annabi ba wanda zai sauti na gargaɗi. Dole yanzu a samu masu sauti na gargaɗi kafin wancan lokaci ya zo. Wa yariku lida'iyatil haqq, yayi kyalkyala walqiyar da'awa ta gaskiya, ayi walqiya kowa ya gane inda gaskiya take mai, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Yanzu ana samu wannan tawaga kafin wancan lokaci yayi.
Wa yusalsilu qiyadatu lil khair, ana samun tsari na jagoranci na alkhairi. Da haka ba mu yanke tsammani ba, ba mu yanke ƙauna ba, a samu jagorori, jagoranci mai dama dama, ko ba a samu 100% ba, a samu dai a ce da baki kirin gara baki baki. Ba za mu gushe muna ƙauna wannan ga Allah ba. Da haka wanda yake ganin cewa to ai yanzu babu nagari, a wallahi akwai nagari, akwai nagari. In kuma Allah ya ga dama sai ya haɗa mu da nagarin. Allah ka haɗa mu da su. Wallahi akwai nagari. Ba a yi wa al'umma hukunci iri ɗaya, ba adalci ba ne. Ƙalla ha'ula ya aukathur. Sai dai wa'annan da nake magana a kansu ɗin nan, masu kira zuwa ga gaskiya, sun yi karamci ko sun yawa, ba za a je rasa ba. Walamma zakara annabi sallallahu alaihi wasallam al-ghuraba, yayin da annabi ya ambaci baki, bari ka ji bakin. Fil hadisi sahih al-ma'ruf, a cikin hadisi ingantacce sanannen hadisi, wa zakara min siffatihim, annabi ya ambata daga cikin siffofin wayannan baki a duniyar wannan lokaci, annahum unasun salihun. Annabi ya ce wasu mutane ne na masu gyara, mutanen kirki, ƙoƙarin su kullun gyara, ƙoƙarin su kullum al'umma su tafi kan daidai. Qalilun fi ahli su'i kathir, sai ya ce yan kaɗan ne a cikin miyagun mutane, yan kaɗan ne su, ba su da yawa a cikin mafi yawan mutane mugaye, miyagun su suka fi yawa. Ka kalli halin da Najeriya take cikin yanzu. Yanzu ka kalli wannan ɗan talakin ka zaure ake kiran shi ko aiki fa aka sa shi, gwamnatin Najeriya ta sa shi aiki na kwamitin ya binciko yadda inda kuɗi suka shiga suka fita. Yanzu ya binciko ya faɗa, yanzu ga ana nema a kashe shi. Don ka san Najeriya akwai makiyan Allah, wai da lokacin da duk kace gaskiya wai sai a bi a halakar da kai. Yanzu ga yana an harbe masa hannu, son suka yi su kashe shi. Kaji yan majalisun nan shiru, sun ki su yi magana, shiru. Gayyaciya taron arna a idi, shiru. Madadin a goya masa baya, lalle sai an bincika ta ina kuɗin nan ya shiga, a dawo da su. Kuɗin nan fa ya isa a biya bashi a Najeriya, a taimaki Najeriya. Amma yanzu haka zaka ji magana shiru, an tafi wai an ci shirwa an sha ruwa. Duk wani mabannace banna a Najeriya sai ka ji shiru. Sannan ku zo gwarjo a sake baku amana. Wace amana? Ai kun gama canyewa, kun gama canye amana. To wace me ya rage za mu baku? Babu. Amanar an canye. Kai jama'a, wallahi makaunaci Allah, za a mutu, wallahi za a mutu, kuma akwai hisabi. Bayan hisabi akwai shiga wuta ko aljanna. Ma ba'da al-mauti min al-musta'tabin wa ma ba'da wa ma ba'da min illa al-jannati aw an-nar. Bayan mutuwa ba a dawowa, bayan an mutu kuma, bayan an tafi kuma, babu wani gida sai gida, sai aljanna sai wuta. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'id. Ya yan uwa, kalilun fi ahli su'i kasir. Sai annabi ya ce man ya asiyahum aksar mimman yutihim yuti'uhum. Wanda yake sa'a masu wa'azin nan, masu kira ga gaskiya, masu saba musu, su suka fi yawa in an kwatanta da masu amsa musu kira. Dan kaɗan ne masu amsawa, mafi yawan karyatawa suke yin ji manzon Allah. Idan ma dama hunaka du'atal ila alhaq, ma muddin dai akwai masu kira zuwa ga gaskiya, amirun bil ma'ruf, masu umarni da alheri, nahuna anil munkar, masu hani ga mummuna, mutukar akwai su, fa hunaka man yuz'inu Lahum wa yuti'uhum. Ba za a rasa wanda zai sallama musu ba, zai mika kai ba, wanda zai da balida'i yastajibu lida'ihim, wanda zai amsa ma kiran da suke yi cikin kira akai. Fa ma azama adalullahi wa ma awsa rahmatullahi subhanahu wa ta'ala ibadallah. Me yafi adalcin Allah? Me yafi faɗin rahmar Allah? Babu. Allah mai adalci. Muddin dai akwai masu umarni, wallahi da yadda kake gani an lalace, da haka ku tashi ku yi ta wa'azi, ku yi ta umarni da alheri. Kar ku damu da mafi yawan waɗanda suka saba, ɗan kaɗan za su iya amsawa, kuma haka Allah ya gira ma. Wannan adalci ne na Allah, rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ya ƴan uwa, a nan za mu yi birki, a nan za mu dakata. Sai dai a kafin nan a ƙarshe a gurguje ina addu'a ga ‘yan uwa mutanen kirki waɗanda suke taimakawa da sadakokinsu, masu taimakawa bayan Allah da addini. Sun cancanci mu musu godiya, mai musu yabo. Ba mu san su ba, wasu daga cikinsu Allah shi ya san su, a kuma duk inda suke muna musu addu'a. Da haka Allah ta'ala ya amsa musu sadakokin da suka yi. Duk mai taimaka ma addini, mai taimaka bayan Allah, Allah ka taimaka mashi. Allahumma bariki lahum wa bariki fi amwalihim. Ya Allah, kai musu albarka, kuma Allah ka albarkaci dukiyarsu. Allahumma zidha nama, Allah ka ƙara mata yawaita, ka ƙara girmama ta. Wa hafazha, Allah ka tsare ta min ad-diya, daga tozarta. Duk mai aiki da dukiyarsa, mai taimakon bayan Allah, Allah ka tsare masa dukiyarsa. Allah ka tsare ta ga tozarta wal khatari was su'il ma'awa. Allah ka tsare ta daga tozarta, ka tsare ta daga hadari, ka tsare ta daga mummunan makoma dukiyar. Allahumma ja'alaha dhuhran li ahliha. Ya Allah, ka sanya dukiyar da masu aiki yadda dukiyarsu saboda Allah. Allah ka sanya dukiyar nan tasu ta zama ajiya ga masu ita fi yawmi la yanfa'u malun wala banun, a ranar da inda za ka zo da kuɗin da yaya ba su da amfani. Allah ka amfanar da su da ita. Ya Allah, muna roƙon zuwa gare ka, Ubangiji ta Allah, ka karɓa musu. Duk wanda yake taimakawa bayan Allah da addini da dukiyarsa, muna roƙo Allah ka taimaka mashi. Allah ka karfafe shi, Allah ka ƙarfafa niyyatai, kuma ka azarta shi, ka ciyar da shi gaba ya Allah. Allahumma ijal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'ana a'da ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ibadaka al muwahhidin al mujahidin fi kulli makan. Qumu ila Allah wa ila salati yarhamukum.